Huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du. Amin ya rabbi. Wa anna al-mu'minina yuftanuna. Wa anna al-mu'minina yuftanuna fi quburihim wa yus'aluna. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa anna 'ala al-ibadi hafazatun yaktubuna a'malahum wa la yasqutu. Wannan ne ba ce kuwa? Inji, ƙaramin inji? Eh? Wani aka kuma siya? Wala yasqutu shay'un min zalika an ilmi rabbihim. Wa anna malakal mauti yaqbidu al-arwaha bi idni rabbih. Wa anna khayral quruni qarnu alladhina ra'aw Rasulallah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam amanu bi summa alladhina yalunhum. To saboda lokaci bari mu dan taba mu ga abin da ya samu. Naje wani ƙauye ne yanzu na dawo. Kuma ban ci ma zan samu karatun ba, amma gashi mun dan samu lokaci, abin da ya ragu sai mun ribace shi. Allahumma amin. A buɗe risala. Wa ya taqi da ya kudirci annal mu'minina, cewa mu'minai yuftanuna, za a jarabce su fi quburihim, a kaburburansu. Wa yus'aluna, wannan fitina ita ce ta fitinar tambaya, za a tambaye su. To akwai mas'alar kuma zagda da ake faɗa, wadda aka ce an rubuta ta kan dukkan mutum. Wannan matsa ta kabari, Allah kai mana lufi. Wasu daga cikin malamai suna musata, saboda agunsu hadisin bai tabbata ba, ko kuma yana da mu'aridi da ya fi shi ƙarfi. To Allahu alamu, tiƙil shi ma Malam Abu Muhammad yana ciki, dan gashi bai ambace ta ba. Yuftanuna fi quburihim, sai ce yus'aluna wa yus'aluna, kamar yana fassara yuftanuna da wa yus'aluna. Me fitintar da za a yi musu ita ce fitinar tambaya, za a tambaye su. To wasu suka ce a'a, wa yus'aluna isti'nafi ce, yuftanuna daban take, ba tafsiri ba ne. Yuftanuna za a fitince su, shine wannan matsar kabari da ake magana da bayyanar mala'iku mai masu razanarwa zuwa ƙarshe. Domin wa yus'aluna ai ba musulmi ba kafiri, duk wani duk za a tambaye su, za a tambayi kowanne. Da haka ba zai a fassara yuftanuna tunda ya ce annal mu'mina yuftanuna sifa ce ta mu'minai, yus'aluna ko sifa ce ta mu'minai da kafirai. Sabani ne na masu sharhi. Ala ayyal kowa dai abin da yake tafiya kai. To mu muna fatan in akwai ta ma Allah ya yafe mana, kar ai mana. Duk da muna in ta inganta, inda za a ce ai ƙuri'a, sai mu kaɗa wa masu cewa babu ita. Dan me amfanin wahala? To wasu sun ce ba ita. To Allah ka sanya mu cikin wanda ba za a yi musu ba. Inda ita, in ba ita kuma to haka aka fi so. Amin. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, za a tambayi duk wanda aka binne. Wa yus'aluna nan ba mu'minai ba kawai, duk mamaci, musulmi da kafiri. Sannan yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabit, da magana tabbatacciya. Fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da rayuwar lahira.
Duk malamai sun haɗu kan cewa alƙawlu sabitu shine la ilaha illallah. Za a tabbatar da waɗanda suka imani bisa faɗatta a rayuwar duniya da lahira. Kenan wannan yana nuna mana sharaɗin tabbatatta a rayuwar lahira, tabbatatta a rayuwar duniya. Don haka wanda a rayuwarsa ta duniya bai kula da la ilaha illallah ba, to kuma a ranar rayuwarsa ta lahira ba za a tabbatar da shi da ita ba. Farkon zango na rayuwar lahira mutuwa. Mutuwa. To a nan ne la ilaha illallah za ta fara ceto ga ahalinta ta fuskar huwace faɗatta lokacin cikawa. Allah ka ba mu iko. Sannan ɗebe kewa a rayuwar ƙabari, sannan cetonsu a ranar alkiyama, sannan ɗaukaka darajar matsuwanta a aljanna. Duk wannan ayyukan la ilaha illahu tana yin su kamar da annabi ya tabbatar. Akwai hadisai daban-daban da suka zo suka tabbatar da wannan falala da ta la ilaha illallah. Allah ka raya mu kan la ilaha illallah. Allah ka karɓi mu akan la ilaha illallah, ka kuma tashe mu akan ceton la ilaha illallah. Wa anna alal ibadi, ai wa ya ataqida ya kudirci anna alal ibadi hafazatan, cewa akwai masu kiyaye bayi, al ibadi bayi, alaihim hafaza, akwai masu tsaronsu. Hafazatu ɗin nan mala'iku ne, kamar yadda annabi ya tabbatar a riwaya. Alƙur'ani Allah ya ambace su amma da sunan jam'i a muzakkari salimi, shine faɗin Ubangiji subhanahu ta'ala, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Hafizin waɗannan su ne hafazatu ana. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Daka ya kudirci samuwar waɗannan mala'iku wanda an yi saɓani kan irin nau'in lazumta su ga mutum. Mala'ika ne mu'ayyani daga halittar ka mutuwa, ko kuwa sassauyawa ake? Ya ta'aqabuna mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari, a kullun ne ake canjawa, halicci wasu, wasu su zo, wasu su tafi, ko a wanda suka tafi ne suke dawo. To wannan shi ma rigingimu ne waɗanda muhimmi dai a ƙudurar samuwarsu, a ƙyale tafsilin ga watakila ba za mu ce mu bar shi duba, amma lokacin tsawaitawa yana gaba. In mun zo sharhin ayoyin da suke magana kansu a tafsirin insha Allah, sai a kakkawo maganganun don mutane su samu ilimi. Wala yasqudu yaktubuna amalahum, waɗannan hafazatu su suke rubuta ayyukan bayi. Eh, haka Allah ya faɗa, yaktubuna ma yaf'alu ko ma ya'malun ne. Wannan alaikum lafi zaki kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. To kuma littafin da suke rubutun shine Allah ya ce la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Sadaqallahu alazim. Haka sabanin su akan me za a rubuta, wasu sun ce hasana da sayyi'a, awamiru da nawahi kenan. Wasu suka ce har mubahi na maganganu za a rubuta, saboda mali fizu min qaulin Allah ya ce, Allah raqiba ce. Wasu suna ganin a'a, abin da za a yi wa hisabi za a auna shi za a rubuta. Wasu suna ganin duk abin da mutum ya furta kuma shine gaskiya, Wasu suna cewa ma ko a zuciya furta za a rubuta, ko a zuci ka furta za a rubuta shi. Domin me? A Ubangiji subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayat take ne wata ke magana? Ito a wannan magana Ubangiji ce, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. To wannan ya nuna ko domin sagiratan ta hada komai, azancan zuci. To wannan na biyu kenan. Na uku, hikimar rubutun meye a ƙarƙashin hikimar rubutun? Daga nan ne Mu'tazila suka ce Ubangiji ya san kulliya bai san juz'iyya ba. To kuma abin da suka fahimta kenan. Ma'ana ya halicci Lawan, Sani, Ibrahim, Ya'u zuwa ƙarshe, ya san ya yi su. Amma tafsili na me suke buƙata, wannan yana jin yunwa, wannan zai fitsari, wancan bai shi da lafiya, ya sa mala'iku su dinga ɗauko rahoto. Wannan shine abin da Mu'tazila suke kai. Shine abin da Abu Hamid al-Ghazali ya faɗa, ya ce abu uku sun kafirta falasifa, malaman falsafa. Mu'tazila daga falasifa suka ciro wannan aqida ta ce Allah ya san kulliya bai san juz'iyya ba. Bi salasatin kafara al-falasifatul ula fi nafiha wa hum haqa'iqu sabita ilmun bi juz'iyyin hudusu awalamin hashrun li ajsadin wa kanat mayyita. Su suna cewa ta alƙiyama da jiki za a yi ba, ruhi ne. Ruhi ne zai alƙiyama, ruhi ne zai zauna aljanna, shine baya mutuwa. Jiki in an rufe an rufe shi. Magana ta zama rayuwar ruhi kuma.
Mataccen asali.
Saka suna ganin su a gunsu ba magana ta da jiki. In an rufe jiki an rufe shi, magana ta koma kan ruhi. Za a hukunta ruhi da abin da jiki yayi. To, wannan kuma magana ce mai faɗi jama'a. Da hujjoji da dalilai da hadisai da ayoyi da ijtihadi. To amma duk wannan in mun zo karatu sharhin mudawwal, to sai dai a kawo su, amma busudi zai su zo insha Allah. Amin ya rabbi. Da aka jama'ar ma'aiki, ala ayi halin dai za a rubuta, amma aqidar Ahlus sunnati wal jama'a wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim, shine muta mu aqida. An rubuta ba dan wani abu zai saraya daga ilimin Allah ko ya manta ko ya wuce ko a tuna masa kamar da wasu suka kalla. A'a, Ubangiji ya sa a rubuta saboda wata hikima daga hikima tasa, ba saboda buƙatuwa zuwa ga a kiyaye ko a taya shi sani ko a tuna masa in ya manta ba. Allah ya ce la yadhillu rabbi wa la yansa wa ma kana rabbuka nasiya. Wannan kenan. Wa anna malakal maut yaqbidu al arwah bi izni rabbih, wa ya ataqida musulmi ya kudirci cewa anna malakal maut, mala'ikan mutuwa, yaqbidu al arwah, zai zare rai ko rayuka, bi izni rabbi, da iznin Allah, zai zare rai da izinin Allah. Na'am, akwai ayat take cewa Allah ne yake zare rai. Allahu yaqbidu al-arwaha hina mautiha. Akwai ta. Kuma amma akwai ta take cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. To a nan muke cewa da masu yadda Allah ya faɗa za a faɗa, wace nan za mu faɗa? Yadda ya faɗa za a faɗa, ya ce mala'ikan mutuwa shi zai kashe ku. Wannan kuma ta ce Allah shi zai kashe ku. To wacce za mu faɗa? Cewa shi zai kashe ko mala'ikan mutuwa ne zai kashe, ko duk biyun za mu haɗa mu dinga faɗa bayan sun yi karo? A'a, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, mu ce to gaishe ka, gaishe ka. Sai ka gama tsaf mu ce to ashe ba duk yadda ya faɗa ake faɗa ba, ana daidaitawa.
Ka ce a can yadda ya faɗa za a faɗa, nan kuma gashi yadda ya faɗa ɗin ka ƙi faɗa. To ashe ba duk yadda ya faɗa a ko ina ake faɗa. Sai shi ne ma'anar minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Yace wa ukharu me in ba dan akwai ayoyin da suke buƙatar daidaitawa ba, annabi zai ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Me ma'ana allimhu ta'wil? Ka sanar da shi daidaita tsakanin ma'ana. Akwai ayoyin da ba zahirin su ba shi ake nufi ba. Akwai ayoyin da sun yi barambar a zahirin su, amma a haƙiƙar su a daidaita suke. To Allah ko ya masa ilimin daidaitawa. Kace Allah yana da hannu, sai a ce ɗaya ko biyu ko uku ko da yawa. Don wata ayat ta ce ɗaya, wata ayat ta ce biyu, wata ayat ta ce da yawa. Guda uku ne, da mai hannu ɗaya da mai biyu da mai da yawa. Ko guda ɗaya ne mai hannu kala-kala. Ka gani akwai buƙatar me a daidaita tsakaninsu. To tawili kenan. Wanda duk ya ce ba tawili ya ce ba Ƙur'ani. Wa kadhalika yattabika rabbuka wa yu'allimuka min tawilil ahadith. Ta'wil, at-ta'wilu haqqun. An ji wannan? Saka jama'ar ma'aiki yaqbidul arwaha, mala'ikan mutuwa zai karɓi rai, zai karɓi rawuka. To shi ma nan in an zo bayanin yas'alunaka anir ruhi magana ce. Menene rai? Qul ruhu min amri rabbi. Dama na faɗa muku a baya ai za a yi ta. To, bi izni rabbi, da izinin Allah. Ma'ana da sanin Allah, da sawar Allah, da amincewar Allah, ba da ganin damarsa ba ya raya ko ya kashe. Wannan suna hannun Allah shi kadai. Wa anna khayral quruni alqarnu allazi ra'aw Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa amanu bihi, wa ya'taqida ya kudirci anna khayral quruni, cewa mafi alkhairin karnuka alqarnu allazi ra'aw Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, karnin da suka ga manzon Allah, wa amanu bihi, suka imani da manzon Allah. Wannan karni su ne mafiya girma, mafiya alkhair. Thumma allazina yalunahum, sannan masu bin su. Thumma allazina yalunahum, sannan masu bin su. To a nan jama'a akwai abubuwa da yawa muhimmai daga ciki. Alƙarnu ya zo hadisi khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, thumma allazina, a wata riwayar biyu, a wata riwayar uku. To abin tambayar a nan, wato abin da ya kamata a sani a nan da farko, akwai saɓani kan shi karnin ma meye karni, meye karni. Ya saɓani ne zai kai 12. Menene karni? Me ake cewa karni? Wasu sun iyakarsa da shekaru, wasu sun iyakarsa da mutane, kuma shekarun an yi saɓani. Akwai masu cewa ma shekara 10 ne karni, in aka shekara 10 an yi karni. Na masu cewa 100 sun fi yawa, amma duk dai kowa faɗa yayi da ka. Ƙarni shekara 100 shine ƙarni. Babu wata hujja da ta tabbata haka. Babu ita. Ƙarni shekara 100 wannan faɗa ce ta wasu, amma ita aka fa ɗauka. Amma ina dalilin da ya ce aka ba? To inda rigimar take, khairul quruni qarni, me karnin tukun? Da akwai malamai ne kuma da sun isa su faɗa, sun ce shekara 10. To masu cewa 100 kuma suna faɗa. Akwai masu faɗa sama da haka ma. Akwai ma duna zalika. Akwai masu ta'arifinsa da ashkhas ba da sanawat ba. Wali kullin wajhatun huwa muwalliha. Da abin da ya dogara. To ala halin dai Mu yadda mafi girman ƙarni ƙarnin manzo Allah, wanda suka rayu da shi, suka gan shi, suka imani da shi. Masu bin su su ne daraja ta biyu, masu bin su daraja ta uku. Jama'a, abu na biyu da ya kamata a sani akan wannan mas'ala, ko me muka ɗauka shine ma'anar ƙarni. To, shin duk jama'ar zamanin ake nufi yadda lafazi ya nuna? In du ake nufi, to su Abu Lahab, su Abu Jahil, su Walid dan Mugira, su Uqbatu dan Abu Mu'ayth suna cikin zamanin. Ya za a yi da waɗannan? A ƙarnin suke. Lafazin kuma bai ware ba. Allazina amanu ta in riskarwa ce ba a lafazin yanzu. Kun je na biyu? Nam, allazina amanu, to allazina amanun daraja ɗaya ne. Duk wanda yake mumini a zamanin ma'aiki alaihi salatu wasalam ya fi kowane mumini da ya zo ba a zamanin annabi ba, ko wasu zaɓaɓɓu ne a muminan da suka fi duk sauran muminai? To nan matar rigima ce, domin masu wannan saɓanin suna kawo hadisai da suka inganta da nuna akwai wasu da za a yi a nan baya da suka fi waɗannan na zamanin annabi, daga annabin kuma. Daga cikin hadisin Ahmad dan Hanbali, sahihin hadisi, sai a ti alan nasi zamanun lil amil fihi ajru 50. Zamani zai zo wa mutane wanda ya tsaya kansa da aiki yana da ladan mutum 50. Sai suka ce 50 minhum aw minna ya rasulullah, 50 a cikin irin na zamanin ko 50 a cikin irinmu? Sai ya ce 50 minkum, ladan mutum 50 a cikin ku. Duk mutumin da ya tsaya a kai da aiki na gari za a bashi ladan mutum 50 a cikin. Hadisi ne sahihi. Akwai wani hadisi har yau da ya zo sahihi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummati kal matar la yudra awwaluhu khairun am akhiru. Al'ummata kamar ruwan sama ce, kamar ruwan sama ne. Ruwan sama ba a sani ba na farko ne yafi muhimmanci ko na ƙarshe. In ba a yi na farko ba, ba za a yi shuka ba. In ba a yi na ƙarshe ba, shuka ba za ta kai labari ba. Za a yi zama wahalar banza, an ɓata iri, an ɓata jiki, an ɓata taki, kuma ba amfani. In kuma ba a yi na farko ba, kai na ƙarshen ruwan me zai daka? Zai zaki ciyawa ne. Ya ce to haka al'umma ta take. Da sauran dalilai da yawa. Tsawon farko alƙur'ani, inna akramakum indallahi. To wasu suka tsaya a nan suka ce babu wani wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Wannan ba su itibarin kowane zamani, kowanne a gunsu atika shine gaba, atika shine gaba. Suka kuma kawo hujja da ta inganta a cikin Sahihu Muslim da sauran tafai kamar Musnad na Ahmad dan Hanbali da Mu'jamu na Tabarani da makamantansu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, wasu ma suna cewa da Sayyidina Ali, duk da gaskiya bata inganta ba. Yana cewa in kun tadda Uwaisu ku ce ya nema muku gafara Allah. Suka ce Uwaisu ba cikin waɗanda suka rayu da manzon Allah, bai taɓa ido da annabi a zahiri ba, yana cikin wanda suka rayu a bayan manzon Allah ba su gan shi ba, tabi'i ne, kuma annabi ya ce su je musu addu'a. To irin wannan rigingimu suna nan. Domin haka a gaskiyar zance, ni abin da nake cewa a irin wannan mas'aloli a dinga barwa Allah sani. Yanzu ka ce ga wani ƙarni shine yafi duk ƙarnuka bisa ta'ayini, sai Allah kawai. Ah, to ai wannan tambayoyin ba su da amsa. In ka ce khairul quruni qarni, ka tafi a zahirin lafazi, ƙarni ɗin nan ana nufin wannan shekaru da annabi rayu ciki bidaya ilan nihaya, ya za ka yi da kitatiman kafiran da Allah ya la'anta da kitatiman munafikan da Qur'ani ya ta sauka kansu ya tabbatar suna wuta zuwa ƙarshe? A gani kenan ba sa ciki. To su kuma suna cikin ƙarni.
Ah, an san da su amma ba sa cikin khairiyya, ba mutanen kirki ba ne.
Ya ce ba za idan dama ai a ce magana tana zama ai ba da su ake ba.
Ya ba da su ake ba, lafazi ya nuna? Ina abin da ya nuna a lafazin? Ai rigimar lafazin shi bai nuna haka ba. Baya ga kuma dalilai da na ɗan kawo kaɗan na kawo wannan da suke nuna cewa kalmadar ɗin nan lil amil fihim ajru 50 zuwa ƙarshen su. Saka ni abin da nake cewa mu tsaya a masu cewa a tuƙakum kawai, ko a ina ne mafi tsoron Allah shine gaba. Mizanin fifiko ya koma zuwa ga tsoron Allah ba ga shekarun wannan da wannan shekaru. Wannan shi Qur'ani ya sani. Na ji Al-Qur'ani babu izinar wani zamani kan wani. In ka da kan al'umma annabi gaba ɗaya kawai cewa khairu umma ce ita duka. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Inna akramakum indallahi atqakum. Zaka kun ga shi Qur'ani bai izinar afdaliya da zamani ba, ya izina afdaliya da taqwa ne. Kuma wannan shi zai fi zama a rai da nutsuwa. Shi zai fi zama a rai da nutsuwa. Karatun ne da faɗi, da faɗi, da faɗi, da faɗin gaske. Da faɗin gaske. Eh, amma in an zo kansa za a yi, za a zo gurin yin. Eh, za a yi. Wa afdalu sabati al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyun. Mafifita a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne khalifofin nan nasa shiryayyu. Rashiduna al-mahdiyun, ababan shiryawa. Na ɗaya Abubakar, summa Umar, summa Usman, summa Ali radiyallahu anhum ajma'i. Na ɗayan su Abubakar, na biyu Umaru, na biyu na uku Usman, na huɗu Ali, Allah yarda da su baki ɗaya. Wannan nukuda wa afdalu, ai wa an yi ataki da afdala, wa an yi ataki da ya kudure. To a gaskiyar magana, a gaskiyar magana, magana ba ta gargajiyar da muke kai ba, magana ta abin da ilimi yake kai, abin da yake cikin littattafai, bai dace a sa ta aqida ba wannan. Domin abin da ake sa aqida, abin da nasi ya tsayar shi yake zama aqida. Amma wannan lissafi malamai suna kai, duniya ta mafi yawa ta tafi kai, amma dai shi annabi bai yi wannan lissafin ba. Shi kuma ba a sa wani abu aqida sai nasi. Ka'ida ce wannan. Sannan ma ku sani batun fifiko a tsakanin iyayenmu shi a gabaninmu sabon manzo Allah. In ka koma littattafai, saɓani ne babu iyakai kai. Babu wata magana guda ɗaya da aka haɗu kai, babu ita. Imamu Maliku ra'ayi shi kaɗai ra'ayi uku ne da shi, kowanne kuma ya inganta. Ra'ayin ba shi bai da a fifita gaba ɗayansu wani kan wani, a bar wa Allah. Ya ce me amfanin ka san wane ya fi wane, ka yi koyi da kyakkyawan aikin. Ra'ayinsa kenan na ɗaya. Akwai wata riwa da take cewa yana fifita sai na Abubakar da sai na Umaru akan dukkan sahabbai, amma fa yana fifita Sayyidina Ali kan Sayyidina Usman bin Affan. Shi abun Imamu Maliku wannan ita ce kuma fi shura kansa, Sayyidina Ali gaba yake da Sayyidina Usman bin Affan. Kuma a gaskiyar magana shi wannan aqidar ita ce aqidar sahabbai. Da guluwin shi a yawa ne aka jeranta darajar a bisa lambarsu. Amma in ka koma littafai abin da zaka tarar babu wani mu'tabari da ya taba fifita Sayyidina Usman kan Sayyidina Ali, babu shi. Sai dai daga ƙasa, amma a sama babu shi. Duk wanda ka sani ya da Sayyidina Ali gaba yake da Sayyidina Usman, saboda farikin zuhudin su, farikin ilimin su, farikin ibadar su yana nesa da shi da yawa al'amura irin waɗannan. Nesa ba kusa ba, ba da saɓani ba kan wannan. Wanda za su kafaɗa da shi sai dai zana Abubakar da Umar. Kuma shi ba a same shi da kusakuran mulki har yawan magautansa. Ba sa iya kama shi a mulkinsa da cewa ya sami abin da aka izina kuskure ne. Saɓanin Sayyidina Usmanu, Allah yarda da su. Shi an samu matsaloli a ƙarshen shekarunsa 6. An samu matsaloli da sun bayu zuwa ga mafi yawan sahabbai sun masa bore, sahabbai manya daga sahabbai.
Sun masa bore, hatta a wanda suka aka kashe shi ma da sahabbai a ciki. Har a wanda suka musharaka a kashe shi akwai sahabbai. Hana rufe shi a makabartar Baqi'a sahabbai ne. Sahabbai ne. Sha ba za a sa shi a Baqi'a ba, sahabbai ne. Wannan ka koma littafai da yanci zaka gani. Haka nan a nan dai abin da nake faɗa, maganar daraja wannan mu ɗauka dukkan su masu daraja ne, mu bar wa Allah. Ra'ayin Imamu Maliku na uku ya ce kana da ‘yancin ka fifita wanda ka ga dama a hudun nan, ka iya cewa Ali ya fi, ka iya cewa Usmanu ma ya fi, ka iya cewa Umaru di ya fi. Ra'ayinsa na uku kenan, ya ce abin da nake ƙi a taɓa su, amma in a fi ne to daga wanda ka so, shine ra'ayinsa na uku. Sun ka ra'ayi na huɗu cewa ya dawo kan jerin lissafin lamba, wa na ɗaya wa na biyu, ya dawo kan wannan, amma ba ta da ƙarfi. A littafin Malikiya wannan ba ita. Wasu sun kawo amma ba a littafin Malikiya. A littafin Malikiya waɗannan ukun ne: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Ali, Sayyidina Usmanu. Shine mafi ƙarfin ra'ayin Imamu Maliku. Wannan ita ce isnadi mafi ƙarfi, wannan lissafin. Sannan ra'ayi na biyu wanne ne? Ra'ayi na farko kakka fifita wani kan wani, shine ra'ayinsa na farko. Ra'ayi na biyu ka fifita su amma ba akan lambar hilafa ba, akan lambar zuhudinsu da iliminsu da tsoron Allahnsu. To a nan yake fifita Sayyidina Ali kan Sayyidina Usman. Ra'ayi na uku shine ka fifita wanda duk kaga dama, in dai ba suka za ka yi ba, ɗauka za ka yi to ka yi. To wannan shine ra'ayin Malikiya a gaskiyar magana, Malikiyar farko. Sai mutaakhirai kuma saboda maslahohi na magantar mushkilar Shi'a. Domin a gaskiyar magana akwai a guraren da za a yi wa magabatan uzuri kan dirtse wasu abubuwan da suke, saboda su kuwa Shi'a su kuma tana yawa. Daka in baka san yanayin da aka tsinci kai ba a ciki, tsame musulunci ne kitse daga garwashi yake jawo wani lokacin sai a canja a kamun. To wannan a kula da shi da kyau. Karatu guda biyu na biya a nan a riƙe shi. Na ɗaya, wannan lissafi haka Allah ya nufi su zama halifofin ma'aiki, kuma dukkan su mutanen Allah ne. Amma babu wani nassi daga annabi da ya ce ga mai daraja ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu. In ma kar a ce na yi alawiyanci, in an koma riwayoyi na faɗa a cikin muƙaddima ƙarara, in an bi ta riwayoyi shi annabi yana fifita shi kan duk sahabbai. Ƙwarai. In an bi ta riwayoyi abin da za a samu kenan. Ka tsaya kawai ka tsaya kan anta maula kulli mu'minin wa mu'minatin min ba'di, iya nan kawai an gama. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Duk wanda nake uban gidansa Ali uban gidansa, bai cire kowa ba. Ka tsaya iya nan kawai. In aka koma ga wannan zahirin, annabi yana bashi daraja fiye da dukka. Anta waliyu kulli mu'minin wa mu'minatin min ba'di. Yana nan shi ma Albani ya kawo shi a sahiha, ya ce ya tabbata. Ya kuma yi wa Ibn Taymiyyah raddi da ya ce ƙarya ne, ya ce kar faɗa da shi a ta samu ƙaryata annabi in dai isnadi gaskiya ne. In ji Albani ya ce in dai isnadi gaskiya ne babu kafan Musa wannan hadisi ta isnadi ya tabbata, kuma shine gaskiya. Ni kuma irin wannan sarran shi yasa ni na ja burki, nace na gaji. A ce annabi ba kamar annabi, magana annabi sai kuma aje wani guya zai ma dan kankani, kaga ana taka shi ana wucewa. Ba kun ga? To a nan nake cewa Allah kai saka Albani da alheri a wannan jama'a da lokaci ko wa Allah yuzkara ahadu min sahabatir rasul sallallahu alaihi wasallam illa bi asali zikri wa an ya ataki da kudirci Allah yuzkara, kar a ambaci ɗaya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da mafi kyan ambato. Walimsaku amma shajar bainahuma, da kame bainahum, da kame baki ga barin abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah. Wa annahum ahqqun nas an yultamasa lahum ahsanul makharij.
Kuma ya kudirce cewa sahabban manzo Allah su ne aula da a nema musu mafi kyan mafita akan abubuwan da suka faru. Inda wanda za a yi uzuri, to sahabban annabi ne aula da a yi wasu uzuri bisa abubuwan da suka wakana. Wa yuzanna bihim ahsanul mazahib, a kuma musu kyakkyawan zato a mafi kyan mazhabobi. Wannan muhimmiyar mas'ala ce. Abin da yasa a yanzu ba dole sai mun tauna ta ba, na yi ta a mukaddima ta biyu. Me ma'anar wal imsaku? Na kawo wal imsaku gaskiya ce, duk da dai a riwaya wasu sun ɗauka sun raf'in maganar wal imsaku amma shajara bainahum, amma babu dai ɗaya da inganta daga annabi ya faɗi haka, amma hankali yana faɗar haka. Hankali na faɗar haka. Allah ya zikara ahadun min sahabatin rasul sallallahu alaihi wasallam la bi asani zikri, kar ka ambace su sai da mafi kyan ambatu. Wannan shine zaman ka lafiya. Ina shan faɗanta. Ambata su da mafi kyan ambato, ambata kanka ne da kyakkyawan ambato. Aibata su, aibata kanka ne. Saboda me? Ba kai da annabi ka karɓi musuluncin nan ba. In sun zama mutanen banza, mutanen banza nan su suka sa ka a musuluncin nan. Ka musuluncin ka na banza ne, domin hannun mutanen banza ka karɓa. Na sha faɗa wannan. Duk wani ɗan Afirka sahabbai ne suka musuluntar da shi a bayan wucewar manzon Allah. Har wanda suke ba na zamanin nasa Habasha, ai annabi bai je Habasha ba. Sahabbai ya tura. Wanda suka musulunta hannunsu, a sahabbai suka musulunta. Saka in ka ce sahabbai mutanen banza ne, to cewa kai musuluncinka na banza ne, domin ba annabi ne ya kawo maka ba, su suka kawo. Ya kamata ka fita daga nasu, ka je can ka karɓa daga inda ka yarda cewa a nan musulunci yake. Kaga faɗansu da kyakkyawa faɗar kanka ne. Muna tafi. Ai karatun daki daki ne, gaba farko wannan ina kanta 100%. Ka a ambaci sabon manzon Allah sai da alkhairi. Domin ina daɗa maimaita maka ma ba su za ka yi wa adalci ba, kanka za ka yi wa. Ka ce musu mutanen banza, musuluncin ka ka lalata. Su suka kawo wannan musulunci, idan suka zama mutanen banza, musuluncin da kake ciki shine na banza. Eh, matasa su ji da kyau. Wannan fikira muhimmiya ce kuma wajibi ne a fahimce ta. A ka ce musu mutanen banza, to amma ka sani kai ma mutumin banza ne, domin musuluncin da kake yi nasu ne, ba annabi ne kawo maka shi ba, su suka kawo. An sun canja sun yi mai a canjan haka suka kawo maka shi. Sai kayo sabo oda. Wal imsaku amma ce da bayanan, to karatunka kenan. Ai komai bana garaje, tafiya nake yi daidai da dalili. Wal imsaku da kame baki amma shajara bainahu, ga abin da ya faru tsakanin sahabbai. Wannan shi ma gaskiya ne, muhimmiyar magana ce. Kame bakinka ga abin da ya faru tsakanin sahabbai. Ka kame bakinka, babu ruwanka da abin da ya faru tsakanin sahabbai. To amma ai kun ga shi Abu Muhammad ce ka kame bakinka, bai ce ka kame bakin manzon Allah ba. To ni ba ai mu da muna kan wannan magana, bakin mu kame ki, amma ba wanda zai iya kame bakin manzon Allah. In annabi ne ya faɗi magana, to ta fita daga wannan layi. In magana ta annabi ce, to ta fita daga nan. Yin ta shine fita, shine zama lafiya. Yin ta shine addini. Faɗar ta shine kuɓuta gun Allah. Abinda ake cewa kame bakinka wanda kai zaka faɗi shi. Amma shi annabi wa isa ya ce mara kame baki? Saka gana Abu Muhammad wal Imsaku yana nufin maganar annabi? A'a. Waya ammarin taqtuluhu fi'atul bagiya yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nari. Magana wayi? To kun gabata ƙarƙashin wal imsaku. Saboda ba ta da ni ne ko kai, to ba mu isa mu faɗi ta ba. To amma wannan wanda ba mai ce masa kame bakinka ne. In ya faɗa to faɗarsa ita ce daidai. Ya mai Mu'azu ɗan Galadima yake faɗa?
In ka ki ba a su habibullahi, su hairul bariyati, so mu san yaddarka. To dan haka duk mai zaton wal imsaku har annabi a ciki to ya yi ridda. Wal imsaku ko annabi bai da ikon yayi magana akan wani abu da zai faru ko ya faru, to a ka fita daga musulunci. Domin Allah ne ya fitta kai. Yace fala warabbika la yu'minuna. Kaga ya kora imanin duk abin da zai biyo baya. La yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai ya zama duk abin da kace kaza sun yadda kaza ne, sannan suka zama mu'minai. Wa yusallimu taslima, su miƙa kai ko kanwa kai magana su yadda. Annabi shi ya ce za a yi fada a bayansa, tawaga za ta rabu biyu, tawagan nan da ta wuta da ta aljanna, haka ya faɗa, yana Bukhari yana Muslim. Da ta wuta da ta aljanna, ba cewa da mujtahidai masu kuskure masu lada ɗaya da mujtahidai masu daidai masu lada biyu, wannan babu ita a bakin manzon Allah, kuma ta ƙaryata manzon Allah, dan haka ba ma tare da ita. Cewa za a rabu biyu, za a yi faɗa, tawaga biyu za su yi faɗa, tawaga ɗaya tana kira zuwa ga aljanna, ɗaya tana kira ga wuta. Alamar ‘yan wutan nan za su kashe Ammaru. Wallahi ba mai canja ni daga kan wannan. Annabi ne ya faɗa, ya ce sun rabu biyu, duk wanda suka kashe Ammaru ɗan wuta ne. A gaskiyar Allah sai dai kamun afuwa. Sai dai kamun afuwa. Wanda duk ta tabbata yana cikin wannan tawaga, fani a guna ɗan wutan. Babu gudu, ba ja da baya, ba tsoro, ba ɗar. Kai da kake faɗar zancen da baka san daga inda ka samo shi ba, tatsuniya. Ni da nan ce maka ga lamba, ga shafi, ga juz'i, ga marwaci, ga in ta lissafi har carbi ke cika. Kai baka ji tsoron faɗar shashanci ba sai ni da zan faɗi riwaya. Manzon Allah shi ya ce za a yi faɗa, mutane za su haɗu, runduna biyu za ta yi faɗa. Kuma rundunan nan biyu, ɗaya tana kira ga aljanna, ɗaya ga wuta. Man ajabahum qazafuhu fiha. Ya fita ai. Yace wanda duk ya amsa musu sai sun sa shi a wutan nan. Yana Bukhari, yana Muslim. Ya fito da karatu karara, ya ce su wane ne? Yace Allah suwaye fi atul bagi, ya ce allazina yaqtuluna ammaran, wanda za su kashe Ammaru.
Sanda ya magana duk suna nan samu.
Wasu suna nan, wasu kuma ai suna ma kafirci lokacin. Wanda sai a fito maka yi musulunta ya san da wannan labaran sai dai a bashi. Wannan maganar yayi ta sadda ake gina masallacinsa a Madina. Sannan ma ko dagar ba a sha ta ba tukun. Masu uqabu tanufa ba su daga ta ba. Masu karya mata turbin haƙori ba su karya ba tukun a lokacin. Sadda yake wannan magana. Ana gina masallacinsa farkon shigarsa Madina. Shekara 8 tsakanin maganar da musulunta wasu. Kaga sai dai su ma su ji yadda muke ji yau. Haka in sun saba mata ba mamaki. To haka wal imsaku amma shajar bainahum, duk abin da ya zama daga annabi yake ba ƙarƙashin wannan dokar. Amma kai ko ni mu bugi ƙirji yadda wasu suke. Ai Abubakar ya shiga ni dama dan yayi ƙwace, ai na ga ganta kai. An ruwaito maka wannan? To tana ƙarƙashin wal imsaku. Ai Umaru yayi naushi, ai ina aka ce naushi, ai ina ka ga naushin? A gaban ka aka yi naushin? Ai littafi kaza, wanne ne littafi kaza da zaka kawo? Yaqubi ya zai tsaye da addini? Inda an yi wannan duk manyan nan za su ruwaito, an su ruwaito wasu abubuwan da aka yi irin wannan ba wannan ba. Su ruwaito fushin na na Fatima, su ruwaito maganar rigimar gado, su ruwaito kana da can sun ɓoye wani abu? Ta yi an naushi, an yi bari, ai na kaga wannan. Altafan tatsuniya take, da haka ba ma tare da ita. Sai na Abubakar annabi ya wanke shi, sai na Umaru annabi ya wanke shi. Da haka cewa a ɓata su, wannan zancen banza ne. Ba ma tare da duk wanda zai ce musu ‘yan wuta ko ya soke su. Kuma muna mai nasiha ya tuba, dan ɓata yake kai. To wal imsaku kun ji yadda take.
Mun karo kan ya ce Shi da Muawiya an ci jikin sa ya sanyi.
Ya yi sanyi.
Da aka yi wani zanci fara
Da aka yi ne?
Lokacin da aka ce an kashe Ammaru.
Eh.
An ji cikin sa ya sanyi.
A yana da haƙƙi, ku bar shi ya magana. To mu ba a tabawu dalili ba ne? A cikiya muke, ku tsaya ya dire. To jikinsa ya sanyi. An kashe Ammaru sai jikinsa ya sanyi. To kamar ya koma kenan, bai koma ba, kamar ya to Malam Jilani, a mu a gaskiyar zance, kamar da na faɗa a muƙaddima, in gargajiya ce mun rayu kanta, in rashin sani ne mun daɗe akan wannan rashin sani har sani yanzu. Ba kuma dalili da sani zai zo ka zauna kan jahilci. To mu kaddara ma wannan hikayar cewa an ce an kashe Ammar jikinsa ya sanyi. To sai mu tambayi, da jikinsa ya sanyi me yayi? Ya karaya, ya miƙa wa Allah da Annabi kai, ya yi biyayya ga Amirul Muminina? Sadda aka kashe Ammaru ba a yi Lailatul Harira ba. Bayan kashe Ammaru aka yi balahirar da har yau ba a kuma yin irinta ba. Ammaru yana lahira. Nana Aisha, Allah da ita. Da ta tabbata bisa kuskure ce abin da ta. Ina ta maimaita wannan. Aka ce ta ji haushin karnuka yayyawa. Sai ta tuna maganar Annabi kamar yau yana faɗa. Ya ɗaya ku za ta yi ana zaune a cikin walwala da haɗuwar kai da soyayyar juna. Ga har sai da na Ali a cikin tsakiyar gidan ma'aiki. Sai Annabi ya jefo wata magana da ba su gane me ke faɗa. Ya ga yadda kowa yake walwala. Ga iyalansa, ga ƙaninsa. Ya ce, kaifa bikum iza nabahat ihdakunna kilabul au'abi. Ya za ku yi da kanku radda karnukan hau'abu za su yi wa ɗaya a cikin kwawushi? Sai na Aisha ta yi murmushi, sai ce kakki zama ke ce. Sai suka ce, ya Rasulallahi, me kake nufi da karnukan abu su haushi? Ya ce faɗa zai faru tsakanin Ali da ɗaya a cikinku, za a yi yaƙi. Sai Annabi ya ce, idan ana ashqahunna ya Rasulallah, ashe ni matsiyaci ne, zan faɗa da ɗaya a matanka? Sai ya ce, idza kana zalika fa abligha ma amana. Magana ba ta haka bace, kai ne da gaskiya. Ni dai abin da nake roƙonka, in kayi galaba kanta, ka sa ta cikin aminci, kuma ka mai da ita cikin sutura. Wannan haka aka yi a gaban manzo. Bayan wannan da shekara 30 ba kaɗan, an kusa shekara 30, sannan abin nan ya faru. Da aka zo hau abu ta ji haushi, sai kwatatina kamar yanzu Annabi ke faɗa. Sai ta ce, jama'a, wannan haushin karnukan da nake ji na lafiya ne kuwa? Kai ya sunan gun nan? Suka ce hau abu. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ta ce ashe ni ce. A karya linzami ta suka ce in kika karya linzami, abin da kike gudu za a fiye da shi. Dubunnai suna can suna jiran ki, ki je dan ki ba da kalmar ki a hana aukuwar fitina. Allah ko ya rubuta sai an yi. Marwanu dan haka mushi ya kunna wutar. Kuma Marwanu dan haka nan shi ya jawo kashe Sayyidina Usman. Zuwa ƙarshe, ala ayi halin dai mahallin shahidi a karatun, ita haushin kare ta ji ta firgita, inda bisa kuskure take, kuma ta toba da niyyar yaƙi ba, Allah ya afkar da yaƙi. Kuma sai dai Ali abin da aka ce ya mata. Haushin kare kawai ta ji. Haushin karen nan labari ne na sirrin cikin gida. Ba wanda ya san an yi wannan magana sai wanda suke tsakar gidan, ba ta yawo ta yaɗu ba. Amma batun kashe Ammaru a taro Annabi ya duk duniya ta sa ido kan Ammaru.
Ka duba hikayoyin duk littafin da suka kawo. Sadda ake dagar Siffinu, saboda mutane suna kiyaye da wannan magana. Duk inda Ammar ya bin su ake a game zai faru kansa. Wasu sun kudiri idan ba a kashe shi ba ma, ko ya mutu akan gado lami lafiya, ba a kashe shi gurin yaƙi ba, to ma ya ta tabbata ma sam labaran da annabi ke faɗa ba gaskiya ba. Da haka Ammar da ya zama mahallin duban mutane da nagari da na banza, da mu'minai da munafikai, kowa so ke ga Ammar zai cika. Aya irin wannan da haka sunansa ma ayatul fasli, laƙabinsa kenan. Ayar rabi tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi annabi ya mayar alaman sanin ƙarya da gaskiya. To wanda annabi ya mai da shi a irin wannan ba fa magana kari ake ba, can da kari ake alama ta girmama haushin karan. Shi kuma Ammarun nan shine mutum na shida a musulunta. Shine mutum na shida a musulunta, kuma a shekaru shekara 6 ya girma manzo Allah da ita, kuma shine mutum na shida a musulunta. Ya rayu bayan annabi shekara 25. Ammaru ya girme ma'aiki a shekaru, kuma ya rayu bayan annabi da shekaru. Aka ce an kashe Ammarun nan. To magana cewa an faɗa yi nadama a je ta gefe, duba littafai ga gani. Bai nadama ba. Ga lafazin da ya inganta ya faɗa. Kutila Ammarun famaza. An kashe Ammaru, inna lillahi wa jama'an mu sun kashe Ammaru, ce an kashe shi sai me? An kashe shi sai me? Duba tarihin Dabari, duba Al-Kamil fi tarikh, duba Al-Muntazam har shi hatta annutinsa na Ibn al-Jawzi. Ai ba sai na ta lissafi. Duk inda ka koma zaka kutil Ammar. Ga mukaddima na hannunka ka ɗauka mana ka gama raji'u. Ta kutila Ammarun fa ma za an kashe shi sai me? Annabi ya arha haka. Magana ce fa guda ɗaya, ko ka koma bayan manzo Allah ko bayan mai masa tawaye. Babu wata dabara akan wannan. Kutila Ammarun fa maza. An kashe shi sai me? Mu muka kashe shi, ananu qatalnahu, inna ma qatalahu alladhi ja'a bi wa alqahu bayna suyufina wa rima'ina. Mu muka kashe ma Ammaru. Ali da ya fito da Ammaru ya jefa shi tsakanin masunmu da kansa kula, muka kashe shi, shi ya kashe Ammaru. Ku dora damara. To fa shine abin da yake rubuce a littafi. Shi kuma wacce magana bagari ce kawai. Shi kuma annabi ga abin da ya ce, sadda da aka kashe Ammaru, to wanda suka kisan nan azzalimai ne, yan wuta ne. Wanda ya kisa ya ce me za a yi, ba kuma a ci gaba. To me dan ɗansa ya zo ya ce lastu min hindi fa Allah an taqim min bani Ahmad ma kana fa Allah ya da ya faɗa ki. Jama'a mu ƙyale zancen nan haka, na yi shi a muqaddima yana tafi nan kuma ba gurin wannan ba. Mu wuce dai yanzu karatu ne biyu a babin aqida, a kudirce kar a faɗi ɗaya daga sahabban manzon Allah sai da kyakkyawa, domin faɗar su da kyakkyawa faɗar musulunci da kyakkyawa ne. A kame baki daga duk abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah, wannan ba mai haƙƙin magana. Amma fa ina ga muku abin da annabi ya faɗa shi dama babu ma maganar kamewa ko rashin kamewa, faɗarsa dole ne. Shi ba wai magana a iya faɗa ba ne, dole ne a faɗe shi, ba cikin wannan ka'idar. A nan muka saba da wannan muka saba. Ai mun san duk abin tafasilin abin da suka faru tsakanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da Sayyidina Usman radiyallahu anhu, abin da ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu, abin da ya faru tsakanin Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha da sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu, ba ma faɗar wannan saboda muna ƙarƙashin wannan ka'ida, babu ruwan mu. Harshen mu bai isa faɗi shi ba. Dan me annabi bai faɗi shi ba? Su ma da ya faɗa faɗa za mu sai da a wacce za. To amma da bai faɗa ba, ba mu isa mu kuma mu faɗa, muka kame. To a nan gaskiya ne ka kame, domin me annabi bai magana kan wannan abu ba. To tunda annabi bai magana ba akwai dalili. Akwai dalili. To kai ma ka kame. Amma waɗanda ya fito ya bayani, a cikin waɗannan da muke faɗanci akwai wanda ya gilma ya ce, yana zaune ce ɗan wuta zai zo, ɗayansu ya zo, a littafanmu yake ba littafan shi ba, kuma suka ce ya inganta an. A mutanen can da aka yi tare aka yi wancan abin a Sifinu, tsirwato a littafanmu sun inganta, ana zaune wata ran manzo Allah ya ce cikin ku akwai makiyana, duk wanda na faɗe shi ya tashi. Sai da faɗi mutum 36 yana littafanmu.
Babu wani magana littafi kuma ya inganta ai. Kuma manyan littafan da in suka rushe musulunci ya rushe, su suka kawo. Wata rana yana zaune ga wani akan raƙumi, ɗaya na ja ɗaya na kora, ci da mai korawar da na kan da mai jan duk ƴan wuta ne, yana littafan mu. Wannan duk baya cikin wal imsaku, saboda annabi ne ya magana. Shi ko Allah ce la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum summa la yajidu fi anfusihim. Irin wannan kuma shine harajan din annabi ya faɗa ka gaba tai maka ba, to shine la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa sallimu taslima. Saboda haka maganar imsaku gaskiya ce, amma ga inda take. In nassi ne daga annabi babu wannan zance. Wa annam asan man yultamasu lam asan makharij, su ne mafi kyan wanda za a riƙawa mafi kyan mafita. Wannan shi ma muna kansa. Sai dai abin da nake faɗa kullum a ƙarƙashin wannan, kar ta kai ga ƙaryata kuma annabi. Yanzu misali ya faɗa an za a zo la yuzadan rijal an haudi fa aqulu rabbi ashabi rabbi ashabi. Za a zo a kore wasu daga al'ummata, in ce sahabbaina ne, in ce sahabbaina ne. A wata riwayar hatta a arifahum, sai na gane su, wai arifuni su gane ni. Har ma da riwayar take cewa ya rasulullah ana fulanu Ibnu fulan, ya ce ammal isma faqad araftuhu, amma ma ahdasta ba'di faqad la a'rifu. Akwai ruwa take zuwa da sigar kore su kama yuzajul ba'iru dal fa aqulu rabbi ashabi fa qalu innaka la tadri ma ahdasu ba'daka. A wata riwayar innahum qad baddalu ba'daka fa aqulu fasuqan fasuqan fasuqan. Wannan hadisan mu ba ma iya ja da su. Na'am, mun sani akwai malaman da suke ja da su ba kai tsaye ba, su ƙaryata su ba kai tsaye ba, su Musa su ba kai tsaye. Dan idan ka ce ba wannan magana babu ita, waɗannan mutane da annabi ce ‘yan wuta ne ba ‘yan wuta ba ne. Waɗannan da annabi ya ce za a koro su bayan sun tsallake a mai da su wuta ba za a yi ba. Ka fa kafirta ne, saboda ka ƙaryata manzon Allah. Bai dace ya zama tudun wani mabiyi ya rushe tudun wanda ake bi ba. Duk abin da kake da shi, ko tunanin ya kamata, ko wani hangen nesa, ko maganin wata fitina, duk a kowanne baka kai ire ɗin farcin manzon Allah ba. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Har ya faɗa wahayi akai mai. Tunda har ya faɗa wahayi ne, babu makawa ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Haka ba wani guje-guje kan wannan. Kuma barin faɗa muku, sabo da yawan ji da yawan masu faɗa dishirmi ne. Wannan ba addini ba ne. Ya ga abin da ake ta faɗa kullum, masu faɗa sun fi yawa. Duk Allah bai san su ba waɗannan. Shehu wani, Shehu wani, Shehu nan mu da akwai masu faɗa. Shehi nawa a cikin na rabu da shi. Akwai shehin da ya ce alade za ka mutu, kuma ina girmama shi. Na ce a gaskiya ba zan iya gaskata ka ba, annabi zan gaskata. Ya rubuta a littafinsa. Ai duk mai irin wannan magana ce to ya zama kenan wal yazu billahi annabi ya mai da mutane alade. Shi ya faɗa. Muna bin shehunai muna girmama su, amma mutane ba su sani ba, ba za mu iya barin annabi dan su ba. Wallahi ba za mu iya barin annabi dan wani shehi ba ko shi waye. Mutane ne ba su san haka ba, zato suke da ka muke tafiya, amma ba haka ba ne. Inda zan da'a ga shehunai zan yi wannan maganganun, ai na san mafi yawan su abin da suke kai, amma ya saba da wanda annabi yake kai, da haka ƙahara ba bisa daɗin rai ba na haƙura da su. Kuma a buɗe ƙofa take, ka zo min da bayanin da daga annabi fa, dan kar in ce maka annabi ya ce, ka ce mun Shehu ne ya ce. A nan za ka ga ɗan izala na haƙiƙa, ba na neman abinci ba. Annabi ya ce ba a gaɓabarta ta da maganar wani. Dan in annabi ya ce to duk wani mai magana sunansa wani. Sai dai in wani abu ya fahimto ta kan maganar annabin, amma ya fito da wani abu daga baiwar da Allah ya mai, amma daga maganar annabin, to nan kuma sai ya daɗa kima da girma saboda albarka annabin, amma dan yana wana ba. So da haka wannan hanyoyi su ne magana ta gaskiya. Yulta masulam asal mahariji, amma kar ya zama kare ta manzo Allah. Wanda annabi ce wa yan wuta, yan wuta ne. Wanda ya ce za a koro, za a koro su. Wanda ya ce dan wuta zai zo, ya zo, to dan wuta ne. In ma ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, babu ruwa na.
Tafi can ka je ka samu su Ahmad dan Hanbali, su Tabarani, su Ibn Hibban, su Abu Dawuda. In ma lahira aka je ba abu, in ma ba gaskiya ba ne zan ga Allah ga altafan da na gani. Kuma wallahi Allah ba zai zalunce ni ba, nemo su zai sa ayi. Kuma in an samu sun faɗa wanda sun faɗa din, cewa za a wuce. Balle kuma na san annabi ya faɗa, tunda idan aka Musa wannan dan bai mana ba, sauran abubuwan da suka ruwaito zai a bar su dole. Ba dalilin da kawai mu dinga zaɓi katika. Wanda ya mana yayi, wanda bai mana ba mu ce annabi bai faɗa ba. Saka gaskiyar zance wannan ni shine abin da nake kai, kuma ya zuwa gare shi nake kira, kuma ina fata Allah ya raya ni akai, ya karɓe ni akai, ya tashe ni akai. Bijahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa Allahumma innaka anta alladhi an'amta fa'allamta wa anta alladhi fatata fa'alhamta falakal hamdu kama akramta fa fahamta wa qulta wa qawluka alhaqqu wa aduka as-sidqu sanuqri'uka fala tansa wa qulta wa 'allamnahu min ladunna ilma wa qulta wa 'allama adama al-asma'a kullaha as'aluka bi fadlika min fadlika an tu'allimani kama 'allamtahum wa tulhimani kama alhamtahum wa tahfazu ma mananta bi alayya kama hafiztahu alayhim wa qulta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah al-wahid al-qahhar. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Wal kamalu was sultanu wal qudrah. Asbahna ala fitrati al-islam wa kalimati al-ikhlas wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa millati abina Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawmi wa khayra ma fihi wa na'udhu bika min sharri wa sharri ma fihi wa na'udhu bika an najtara fihi su'an aw najurrahu ila muslim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasula wa bil qur'ani hakiman wa imama. Allah ta'ala ya tsara mana al'amura, Allah ya mana jangora, na karkaba mu da dabara kanmu. Tsare-tsare da ake ta yi na tafiyar Ghana da za a yi ta, Allah ka tsara. Ubangiji ka shiga cikin abin ka huwace shi, ka sahale shi, ka tsara shi, ka ba da kulawarka da kariyarka da taimakonka. Marasa lafiyanmu ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya ka inganta ta cikin ɗa'ar Allah. Allah ka zama gatanmu, kakkabanmu da dabarar kanmu. Masu wasiya da bukatu Allah ka biya musu bukatu. Masu mana wasiya da bukatu Allah ka biya musu bukatu. Ka biya namu bukatun saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallama. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. To, Malam Abdul Qadir, sace sha gani? To, yan daɗe kwana an kwan biyu ne da abin. Allah ya mayar ma da wani. Allah ya baka fiye da wanda ka rasa. Allah ya kiyaye gaba. Magana ke? Zikiri a gobe ne a gobe ne a ina ne? To Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana. To alhamdulillah.
Da daddare ne. Allah ya nuna mana Riyadu Janna. Da zama wasu sun zo daga Gwammaja, za mu je a buɗe musu suma Riyadu Janna insha Allah, kuma za mu ta buɗewa. Kuma shine abin da ya wajaba a ta yi. Kamata ya ma ko ina a dinga yin sa sau biyu a kullum, ai da safe ai da yamma, saboda masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ai so nake ku dinga yi kullum da safe da yamma, saboda falalar zikirin safe na yamma. Ana da safe kullum. To haka ya kamata. Riyadu Janna bai dace sau ɗaya a sati ba, a kullum sau biyu, ko kai kaɗai ne, inda yan jama'a ku zauna ku yi, saboda taruwar kuma yana da falala. Shi riyadu ɗin, wannan taruwar shine riyadu ɗin. Na'am. Kaji ba? Kaji ba? To alhamdulillah. Kaji ba? To haka ya kamata. To kuma a dinga yi kullum da safe da yamma. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وانك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.
Assalamu alaikum masu saurare. An saurari karatun risala kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Rakim, wanda hukumar layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin karin bayani suka buga ya tafon 080 91 27 47 07. An yi wannan kasan ne ranar 25 ga watan 9 2013, ranar Laraba. Assalamu alaikum.